Allahumma izzal islam wal muslimin. Al'umma, yau kuna ganin abin da yake faruwa da ɓangaren Yahudawa ko? Gashi nan suna gudu, suna neman ina ma mutum zai samu ya je sha. Manya-manyan kwamandojinsu. To albishirin ku, duk wasu ofisoshi da kuka shina nasu na wani ɓangaren kula da harkokin yaƙe-yaƙen nan da ake yi wacce za su kawo wa ƙasar kariya, daular Musulunci ta yi raga-raga da shi. Ɓangaren communication ɗin ƙasar, daular Musulunci ta yi raga-raga da shi. Duk wani satellite wanda suke ji da shi, wanda irin satellite mai hangen nesa, wanda za a ce wai an tafi wata duniyar wata ko da, sun yi raga-raga da shi. Daular Musulunci kenan. Allahu Akbar! Sun ragargaji Yahudawa iya ragargaza. Tukunna ma yanzu ba shine yanzu suka fito ana Trump yana ta magana tsaye da yaƙi ba a gidan kakkasa ni in yi ashar. Allah. Wannan ɗan jaridar Peter yawa Donald Trump tambaya a cikin bainar mutane cewa me yake ganin zai ce wa al'umma game da sa hannun Rusiya a cikin wannan yaƙin dumu-dumu. Yana ganin akwai sa hannun Rusiya a ciki ko babu sa hannunta? Saboda duk lokacin da daular Musulunci za ta kai harinta, tana kai wannan harinta inda nan yake so, kuma tana samun gurin. Donald Trump sai ya bashi amsa mara kyau. Me yasa za ka yi wannan tambayar? Ba ra'ayinka bane ba ma da za ka yi wannan tambayar. Wannan wace irin banzar tambaya ce? Ina ganin mutuncinka. Abin da ya ba ɗan jaridar amsa
We're talking about something else. Can we keep this maybe a little bit?
da girman kai. Take ɗan jarida ya shigar da ƙara ce, ni ma'aikaci ne na gidan jarida, kai kuma shugaban ƙasa ne. Saboda haka aikin ka daban, ni ma aiki na daban. Ni ina aiki ne a ƙarƙashin kamfanin Fox News, kai kuma kana aiki ne a ƙarƙashin ƙasar America. Kana kula da mu, kana kula da dukkan abin da yake faruwa a duniya. Saboda ya zama dole ka ba mu amsa. Menene yake faruwa? Amma tambaya ka ka bada amsa. Saboda haka ina da ƙarar ka, ina da damar da zan tambaye ka matsayin na ɗan jarida, kana damar da zaka bani amsa a matsayin ka na kai shugaban ƙasa. Nan take manya-manyan 'yan siyasar ƙasar United States of America suka fito suka tabbatar da al'ummar duniya cewa suna zargi fa, zargi dumu-dumu na kan cewa tabbas Rusiya, Putin kenan, yana da sa hannu dumu-dumu akan wannan yaƙin. Saboda duk inda daular Musulunci ta kai hari, tana kai shi ne kamar ka sa zare ne a cikin allura. Inda take so daidai gurin kuma take samu, kuma ta ja asarori da yawa. Akwai zargi a take diflomasiyyar ƙasa suka yi watsi da wannan magana, suka ce wannan magana kila wakala ne, duk da cewa babu shiri tsakanin Putin da shi da Donald Trump. To amma ba za mu ɗauki zargi musa ba, zargin kuma da ba mu tabbatar da shi ba, saboda iya binciken mu, iya binciken mu, iya binciken mu kwakwaf, mun kasa gano cewa wata ƙasa ce take tare da waɗannan mutanen. Kamar misali, har yanzu Yaman bata shiga cikin wannan yaƙin ba. Sannan kuma dabarar da ainihin daular Musulunci suka yi na ganin sun kakkaɓar da waɗannan jiragen namu na ruwa da suka ja mana waɗannan asarorin, wannan dabaru ne na yaƙi. Amma mu ma muna nan za mu ƙara shiga ta wani fannin. Amma dai abin da muke nema a duniya ce ne ya kamata a dakatar da wannan yaƙin saboda duniya ta samu salama. Abin da muke nema ga duniya kenan. Da kuma mai saurare, menene ra'ayinka? A dakatar da wannan yaƙin ko kuma a ci gaba da wannan yaƙin ne? Sun taɓa dai sun ji ba daɗi, asarori kala.